Tunda nake ban taɓa ganin baƙin matsoraci, baƙin kumurci, zakin roba wanda zai shiga studio ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya samu wannan sunan banza, ya yi hayaniya jama'a. Amma a ce zo a tattauna, kawo hujja. Kur'ani ne ce ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Zo ka baza kolin hujjojinka idan ka kasance mai ɗauke da gaskiya. Amma hankalin mutumin nan ya tashi, hankalinsa ya tashi tunda wannan takarda ta fita. Alhamdulillah, ina ɗauke da wasu bidiyoyi da yake ƙara tabbatar da wannan baƙin matsoraci ne game da abin da ya shafi muƙabala. Wai wannan muƙabala har sun turo wani wai MD ne ko waye yana bayani wai shi dai tsara yadda za a yi. A'udhu billah, baƙin matsoraci kenan. Jagorori ne suka haɗa abin, ku bar su su tsara yanda suka tsara. In an fitar da tsarin bai muku ba, sai ku rubuta takarda ku ce tsarin bai muku. Tun kan a tsara kun fara hayaniya da hauka, ku ne za ku tsara. Yanzu mu he mu yadda kai da aka kai ka ƙara police station ko kotu, kai ne za ka faɗi yanda za a yi shari'a? Ai sai ka jira ka ga irin shari'a ko hukuncin da za a yi a kotun kafin ka yi appeal, ka gwada baka yadda da abin da aka yi ba. To amma yanda za ka gane baƙaƙen matsorata ne, tunda wannan bawan Allah ya shiga hannun Malam Musa Asadus Sunnah ya masa wani duka jama'a, har yau bai ƙara muƙabala da wani ba, wai malaminsa ya hana sa. To alhamdulillah gwamnati ta haɗa, kuma sai an zauna, sai ka gaya mana wannan shegiyar aƙidar taka ta kafurcewa hadisan annabi, a ina ka samo ta, a ina ne? Shin Kur'anin da kake zuwa ka yi bayani da misalai shi annabi bai yi ba? In kuma ya yi, to kai a ɗauki naka a bar na annabi? Sai ka yi bayani jama'a. Saboda haka ai haƙuri, bari in danna wannan bidiyo da za ku gane baƙin matsoraci ne. Ai in ina da hujja, ko yau aka haifi yaro ya ce zai tattauna da ni, ya zo ya tattauna da ni ɗin, in dai zai iya buɗewa ya karanta. Amma in mutum bai taɓa muƙabala ba, ba zai a'a. Jama'a da Allah mu saurara.
Sanarwa mai ƙarfin gaske cewa ga samarinmu waɗanda suke kan social media, kar su manta da ƙa'idan mu cewa almadinu la yuqrid, wato wanda ake bi bashi bai ba da rance. Duk wani wanda zai zo ya ce muku yana da tattaunawa ko ta muƙabala ko wani abu, sharaɗi ne cewa shin ina bashin hadisan nan namu guda 10? Tunda kun ce su hadisai suna fassara ayoyin Qur'ani, sai mu ce to ga hadisan nan guda 10, ina ayoyin da suka fassara? Ya kamata sharaɗi ne a fara kawo wannan 10, sai mun tattauna da ku tukun mun tabbatar da kun yadda da waɗannan hadisan, sannan sai a shiga. To in haka tattauna da mu mun yadda da hadisai, a shiga a yi mito.
Shi kenan.
Ka san tsabar rashin basira kenan. An tattauna an yadda cewa hadisan eh da gaske ne, to mu zanna mu muƙabala a yi mi? Ai kowa tashi ya tafi gida. Karewar toshewar basira kenan. Saboda haka sharaɗi ne ga duk mutumin da bai taɓa yin muƙabala ba, to ina ba ku shawara samarinmu na midiya, kar a yadda ma a haɗa shi da wanda ya taɓa yin muƙabala. Tun da dai bai taɓa yi ba, to a nemo waɗanda su ma ba su taɓa yi ba, sai a haɗa su sai su koya. Idan ya ci gaba da koya yau da kullun ya iya, shikenan sai ya zo a yi muƙabala da shi. Amma duk wanda bai taɓa muƙabala ba, kai ya ma taɓa yi da wanda ya taɓa yi, ko da cikin ɗalibanmu ne, in dai kai ka taɓa yin muƙabala, ya zama wancan bai taɓa yin muƙabala ba, to kakka ma bai mashi ɓata maka lokaci. Ai dan
Jama'a, wannan uslubi ne na guduwa. Ban taɓa jin wannan ƙa'idan ba, ban taɓa ji ba. Yau in aka ce ka zo da wata shegiyar aƙida ko wani abu makamancin haka, sai wasu tawaga suka ƙalubalance ka, kuma a cikin tawagan babu wanda ya taɓa yin muƙabala. Kaga wannan fa yana nuna cewa ba za ma a tattaunan ba, gaskiyan ta fita. Wai mai hujja me yake tsoro, me kake tsoro ne in kana da hujja da dalili? Zo ka baje aƙidar taka. Kuma magana da yake yi a tabbatar masa da hadisai waye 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 waye, hadisai tabbatattu ne, ba irin zuwa da yake yi da jahilci ya zauna akan kujeransa ya ce hadisin kaza ƙarya ne, ga isnadi ga ku kai. Wannan inda dai shiga ajin hadisi ƙwaƙwalwansa bugawa da ta yi, don bayi da kai, lissafinsa irin na yara ne jama'a. Hadisan nan sun inganta, zo da ilimi ka tabbatar da waɗannan hadisai hadisan ƙarya ne, ba a yi haka ba. Ka wargaza isnadin rubuce-rubucen malaman duka, ka rusa su.
Ka rusa su. Saboda haka wannan maganganu ne kawai na shashanci. Tsohon maganansa ne da take ishara ga guduwa ga tattaunawa muƙabala. Za ku ji maganan da zai jiya, yanzu zan sanya maganan da ya jiya cewa yanda mutane suka ga wannan takarda tana yawo a midiya, shi ma haka ya ganta. Bi ma'ana bai san da muƙabalan ba. Jiya ya faɗa a cikin hayaniyansa da ya yi a studio.
Za a yi malam, da gaske ne za a yi zaman mu sani ko dai cewa mutane ce muke gani?
To ni ma dai da kake jin wannan labari haka nake jin shi.
Gaskiya ne.
A daman na cewa in samu sai na tambaya in jiya kenan da gaske na za a zama, sai mu shirya radda za a zama, mu san muna da lokacin da za mu samu kalli zaman da za a yi.
Yawa, yadda ka ji wannan labari ni ma haka nake jin shi. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara, ya ƙara mana taimako.
Amin.
Amin amin insha Allah. Da kai da Allah rama da malam Bishir mai kwamfuta duka inda muku fata alheri.
Dan Allah jama'a ku ga yanda yake magana, gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, gaba ɗaya ya ruɗe, kaɗa yatsa kawai yake yi. Yanda ka ji maganan nan haka na ji shi. Wannan fa shi yake zuwa ya ce na ce ƙarya na kaza, yana abu kamar zai kai duka, amma yau shine jikinsa a mace, ya ga takardar muƙabala hankalinsa ya tashi. Shi yasa suka turo wancan yaron yi ta hayaniya, shi ma za mu zo mu ɗan gogi kansa, domin maganganun da ya yi maganganu ne na jahilci da wauta. Gashi kaman babba amma maganganunsa maganganu na jahilci da wauta kuma da wato shashanci. Domin da mai hankali ne ba zai fito ya kwaye tsiraicinsa a social media ba, yana nuna wa gwamnati da al'umma da sauransu. Da mai hankali ne rubuta ƙa'idodi da abubuwa da ya zo ya yi waɗannan bayanai na hauka dai a rubuce ya kai wa gwamnati ba tare da kowa ya sani ba. Amma ka fito ka gumi di ya jiƙa ka, ka he hayaniya kawai kake yi, wai he an biyan da kake so, saboda kai ka haɗa zaman da aka ce ka zo a zauna ba guduwan kuka yi ba. Shi wanda ya ce a zo a zaunan ba guduwa ya ba, gashin nan kaman ruwa ya bugi babban zakara, yana magana kaman mai jin bacci. So zama ne he an zauna in Allah yadda, domin inda jarumi ne yana da hujja yana da dalili. Na gani yana yawo, kuma ko yanzu da nake zaune su zo gwamnati ta zo a tattauna, in kana da hujja haka da ka faɗa. Amma da yake ɗan tasha ba hujja, hankali ya tashi, yana tsoron duniya ta gane jahili ne shi, ba malami ba ne, aƙidar da yake kai kwangila ne da wasu abubuwan da suke ɓoye. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa ya nuna mana ranar da za a yi wannan tattaunawa kuma ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Wassalamu alaikum.